Aka ce chapter 2, in ka ga da aka ce 2.0, sai 2.1 subheading, amma ka sa 2 colon 1, mu a engineering ko a science, ita ce 2 colon yana nufin 2 ratio 1, wato biyu da cikin ɗaya. A literature ma na ɗan karanta su ma ko ta ma'ana da yake badawa, amma ba sani da kila akwai wannan, na dai ɗan yi bincike a kai me dalilin to sai, amma dai abin da ake cewa shine mafi standard shine maimakon 2 colon 1 ko 1 colon 1, sai zama 2.1 ko 1.1 maimakon colon. Amma dai za a iya duba, ka san ilimi faɗi ne da shi. Sannan maybe da gaskiya suna da ɗan yawa, su ma zan bar su cewa a ɗauka, amma dai na ba da shawarar fassara littafin zuwa yarurruka da yawa kamar Turanci, Larabci, har da Fulatanci ma a fassara shi da sauran sauransu. Ma sani mai magani a Kano har da Yarabanci insha Allah. So abu na ƙarshe a cikin abin da nake so shine kira zan yi su kuma ga 'yan uwa baki ɗaya. Baya ga maganar shi fassar littafi da kuma karanta shi, to ina son mu sani cewa malam sun ambaci sunayen mutane da yawa, kamar da kowane autobiography yana ambatar wannan. In ka karanta kamar na Baban Gida na kwana na iya magana, duk wasu suna ma zaune, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane, har Professor Osinbajo da yake gabatar da lecture din sai yake kawowa ga wane shine yawa wane juyin mulki, amma ga su yanzu a teburi ɗaya, ga wane, ga wane. To ya kamata mu sai mutum ya sani tarihi zai rubuta abin da ya yi a rayuwa, tarihi zai rubuta. Yanzu kai magana ita ga azumi, kuna sha mai mata addu'a. To ku duba yanzu misali, tarihi zai rubuta Obasanjo akan shi ne ya ɗeba kadarorin Arewa, kamar da littafin ya bayani, irin Rediyo Kaduna, Kadpoly da sauransu, duka ya mai da sunan federal government maimakon wannan Bank of the da sauransu. Sannan ita kanta hukumar da ake kiranta Interim Common Service Agency, ICSA, ya rushe ta gaba gida. Har tarihi ba zai manta da shi da wannan ba, ba zai manta da shi akan abin da yawa malam ba. Sannan tarihi ba zai manta da gudunmawar Islam haka ba da wannan harka ɗin, dole malam ya faɗa abubuwan da ya yi. Tarihi ba zai manta da Buhari ba, ba zai manta da yau abin da nake saurari ta na zance, wato ba zai manta da shi ba, saboda ko kafin waƙiya Zaria, waƙiya Buhari shi ne na farko wanda ya fara karya dokar cewa duk wanda aka kama a wurin 'yan sanda kada ya wuce awa 24 sai an kai shi kotu. Buhari ne ya fara karya ta. An duba feji na 172, malam sun faɗi wannan magana. Kai hatta canza abincin kurkuku ma Buhari ne ya canza daga mai kyau zuwa mara kyau. Hatta 'yan makaranta da ana ba su abinci a jami'a, lokacin Buhari shi ya zo ya rushe. Kaga wannan ba na jin tarihi zai rubuta sunansa in gold. Abinda Bature ke cewa, kai abinda tarihi zai rubuta sunanka da gold ne, da gold. Sannan za mu yi kamar mana su magana su Shehu Kan Giwa, wanda suke lokacin samun Sokoto suka ba da shawara a yi wa malam allurar mutuwa. To kaga duk wayannan yana nuna cewa duk wanda aka ambata a ciki ana ba da mutum ko dai tarihi ya yabe shi ko kuma tarihi ya zarge shi ko ya tsine masa. Lallai ya kamata mu sani duk abin da muke, tarihi sai rubuta mu akan wanda muka yi abin da yake mai kyau ko kuma abin da yake mara kyau. Insha Allah zan rufe tunda ana ta wannan dina da shi rufe wanda ne ma littafi din da wannan yan kalmomi kamar da nace gaskiya na yi kawai ne dan abin da ba za a rasa ba saboda yanayin lokaci, amma shi ko rabin abin da ke cikin littafin ba ambata shi ba. Amma kamar yadda nace, shi littafin kan ya amsa dukkanin amsa standard da za a yi wannan gare shi. Kuma abin fata shi ne wa'annan yan kurakuran, musamman na spellings wanda wanda suka yi highlighting, da wanda kamar misali ima yanzu ne na san kuma ana reviews a wasu garuruwan ma sun yi Sun yi wannan fitar da su, to ya kamata sai a kalli su kafin bugu na gaba, saboda ya kasance wato ya littafin ya fito, error ɗin shi ko kuma wannan ɗinsa da zai zamo ɗan gyaran zai zamo ‘yan kaɗan ne, saboda shi da ɗan adam ne da wuya a ce an samu error biyu. Wannan kuma zai siyo ne idan aka samu hannaye da yawa na in na san cewa akwai gwarazan marubuta a ciki waɗanda za su iya wannan dubawa, to irin duba da za a yi masa na tsanaki wanda zai iya fitar da dukkanin wasu abubuwa da bai ba. Yan uwa, brothers and sisters, wannan littafi na rayuwa na gabatar muku da shi yau a matsayin ba labari kaɗai na rayuwar wani bawan Allah wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga wannan addini ba, ba ita kaɗai ce ba. Littafi ne mai amfani wanda ya shafi tarihi na wannan tafiya ta gwagwarmaya da kuma ita Najeriya ma gabaki ne da wani ƙasashe na kusa da ita. Labari ne wanda yake mai ba da fata ga wannan ƙasa na wannan mutanen na yanzu da kuma generation ne da zai zo a gaba. Karanta shi hakika zai daɗa gyara rayuwanka, zai shafe ɗin rayuwanka, kuma zai baka ƙarfin gwiwa na tashi ka gyara rayuwanka domin nasarar nan rayuwar da kuma nasarar gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Professor, Allah saka da alheri. Mun karɓa ne ba dan ana so ba, sai dai yanayi na lokaci. Yanzu abu na gaba shine tsokaci, jawabin babban bako na ƙarfafawa a wannan lecture. To da an rubuta wajen minti 15, ga kuma lokacin ya yi, kuma na san malam yana da abun faɗa da yawa, amma duk da haka za mu roƙi su malam da su yi mana rangwame, su yi tattara maganganun a cikin minti 10, saboda mu shiga cikin wannan babban.